ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى, وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya bar mana aran rayuwa, ya ba mu lafiya, ya ƙaddara mu sake haɗuwa a wannan yammaci na Asabar, 11 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1447, wanda ya daidai da 28 ga watan biyu miladiya 2026 in ya inganta. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi sarkin ƙofar Zazzau Alhaji Dambo Mai Sa'a. Allah Maɗaukakin sarki ya ji ƙanshi ya gafarta masa. Daga nan ƙofar gayan cikin garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Mun haɗu kamar yadda muka saba don mu saurari karatu daga Alƙur'ani mai girma, tare da yin bayanin abin da Allah ya hore na wasu daga cikin abin da ayoyin suka ƙunsa na ma'anoni, hukunce-hukunce, darussa da fa'idoji kamar yadda malamai suka rubuta. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu da alkhairi. Muna nan a cikin wannan sura mai tarin albarka, Suratu Ali Imran. Allah ramma, za mu tashi aya ta nawa?
Za mu fara daga fawaid aya 166 da 167.
Fawaid a ƙarƙashin aya ta 166 ko? Da aya ta 167 don mun yi?
Eh, fawaid.
To, za ka karanta mana ayoyin don su zama mana matashiya insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma asabakum yawmal taqal jam'ani fa bi idnillahi wa liya'lamal mu'minin. Wannan abin da ya same ku ranar da runduna biyu ta gwabza yaƙi a wurin dutsen Uhudu, wannan ya faru ne da izinin Allah ta ƙaddara. Allah ya ƙaddara haka ya same ku kuma ya same ku. Wali ya'lamal mu'minin, kuma Allah ya yi haka ne Domin ya tantance, ya bambance, ya kuma bayyana muminai da aikinsu. Allah kuma ya san su bayan sun aikata aiki na imani kamar yadda Allah ya san su a muminai kafin su yi aiki. Wali ya'lamal ladina nafaqu, kuma daga cikin hikimomi na Allah da ya sa ya ba da dama aka yi wannan abin da aka yi a wannan lokaci, akwai hikima ta Allah Maɗaukakin sarki ya san alladhina nafaqu, waɗanda suka yi munafunci, munafukai. Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana su, kowa ya ji su, ya san su, a kuma gane su cewa su munafukai ne. Wa qila lahum ta'alu, su munafukai su ne fa aka ce da su, ku zo, qatilu fi sabilillahi aw idfa'u, ku yaƙi dan ɗaukaka kalmar Allah, aw idfa'u, ko kuma ku yaƙi saboda ba da tsaro da kariya ga garinku na Madina. Qalu law na'lamu qitalan lattaba'nakum, sai suka fada ba da uzuri da hanzari na ƙarya cewa inda mun iya yaƙi, mun san yadda ake yin yaƙi, da mun bi ku an je an yi yaƙin nan da mu. Hum lil kufri yawma idhin aqrabu minhum lil iman. Allah ya tona musu asiri ya ce su sun fi kusa da kafirci a wannan lokacin sama da kusancin da suke da shi da imani. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Su da kuke ganin su suna faɗan magana ce da bakin su, irin maganar da ba ita take cikin zukatansu ba. Abinda ke ransu a ƙunshi a ɓoye daban, abinda suke furtawa suke magana suke faɗa da bakunansu daban. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. A ƙarƙashin waɗannan ayoyi guda biyu akwai fa'idoji da za a iya samu masu tarin yawa. Daga cikin fa'idoji ɗin da Malam Usaimin ya fitar, waɗannan ayoyi sun tabbatar da akwai wasu nau'in mutane a cikin wannan al'umma waɗanda ake kira munafukai. An gane? A cikin wannan al'ummar da gaske akwai munafukai. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya ce wali ya'lamal ladina nafaqu. To ba duk wanda ya zo yi da'awar cewa yayi imani ne yake zama mumini da gaske ba. Wani kawai yana faɗa ne saboda kwaɗayin abin duniya, ko kuma saboda yunƙuri na kare wani interest nashi, ko kuma saboda tsoro na wata damuwa da ka iya samun shi. An gane jama'a, wannan munafuncin, waɗanda suka yi munafuncin sun yi munafunci ne, sun zama munafukai ne bayan sun yi imani. Haka Allah ya ba da labarinsu, kamar yadda ya zo a ayar suratul nisa'i, innal ladhina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma izdadu kufran lam yakunillahu liyahdiya lahum liyahdiyahum wala liyahdiyahum lam yakunillahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum sabila. Sai ce me? Bashiril munafiqina bi anna lahum azaban alima. Kaji munafikai yadda suke, sun yi imanin sai kuma suka fita, suka kafircewa Allah, suka sake yin imani su kafirce, a ƙarshe sai suka tabbata a kafircinsu. Su sun zama ne kawai kamar leda, inda iska ta buga nan za su bi. An gane? Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Asalin munafunci kuma ya fara ne a shekara ta biyu, ya bayyana ƙarara daga munafukan. Kafin shekara ta biyu, munafukan suna bayyana adawarsu ɓalo-ɓalo ga musulunci. Su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul shine shugabansu, sarkinsu. Shi kuma dalilin da yasa yake adawa da musulunci, Haushin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake ji. Yana ganin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, shi ya hana a naɗa shi sarauta. Domin duka ƙabilun Larabawan Madina da Ausu da Khazraj sun yi ittifaki, babu wanda ya cancanta ya zama shugaba, jagora, sarki guda ɗaya da kowa zai bi shi ya ji maganarsa a garin Madina sai Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. An gane? Sun tabbatar da haka, an ba shi takarda, ana shirye-shiryen rantsuwa mana da yarenmu na yau da za mu gane. An gane? Kawai sai ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi hijira ya zo garin Madina. Zuwan shi kuma da Ausu da Khazraj duka sai kansu ya haɗu suka bi shi. Dama kafin ya zo ya riga ya turo jakadan farko, shine Mus'ab ibn Umair radiyallahu anhu. Ya zo yayi da'awa, an musulunta da yawa. A Ausu an samu musulmi masu tarin yawa, a Khazraj an samu musulmi masu ɗimbin yawa. An gane jama'a? Suka zo aka yi bai'atul Aqaba ta farko, aka yi bai'atul Aqaba ta biyu. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bayan an gama yarjejeniya sai ya taso ya dawo garin Madina a matsayin mai hijira. Wannan hijira da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo garin Madina, shikenan sai ya rushe wancan magana. To an samu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wani sarki kuma ga shugaban ƙasa, shugaban daula gaba ɗaya, kuma ya zo ya mayar da garin da zama ita ce a capital na daular. An gane jama'a? Ai sai ku yi murna. Yanzu a samu wani shugaban ƙasa mai ƙarfin iko a Najeriya. An gane jama'a? Ya zo da ƙarfin tsiya ya ɓarar da gwamnati ya hau a matsayin soji. Misali ne, ba fata muke bakar Allah ya kawo. An gane? Idan ya hau ɗin nan kawai sai ya zo Zaria ya ce shi ɗan Zaria ne, don haka daga yau kowa ya ji ya sani Zaria ita ce capital ta Najeriya. Ta zauna ko bata zauna ba? Wai zai yiwu? Eh? Shi soja ba a mishi ba majalisa. A ce sai majalisa ta sa hannu. An gane jama'a? To yanzu wane ne kuma a Zaria zai sake motsi a matsayin wai wani mai mukami? Eh? Shugaban ƙasar na nan? Ai sai dai ka raɗe kawai kai ma ka ci arziki. Ko? To haka aka yi a Madina. Da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi hijira ya zo, sai aka bi shi gaba ɗaya, sai aka yi watsi da al'amarin Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Kun ji abin da ya dame shi. Ya dinga takaici yana bakin ciki, ya fito yana nuna adawarsa balo-balo. In Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana yayi dama shi sai ya hagu. In ya ce kaza sai ce a'a kaza za a yi, ya nuna wai shi ma yana da jama'a yana da fawa a Madina. To bai saduda ba sai da aka yi yaƙin Badar a shekara ta biyu. Ya ga yadda musulmi suka lallasa mushrikai waɗanda kuma da su yake takama. Ya ga an kashe mutum 70, an kama mutum 70. Sai gane cewa lallai fada da yakar musuluncin nan a fili ba zai yiwu ba. Da shi da mutanensa sai suka koma yaƙin sunkuru. An gane jama'a? Suna cewa sun yi imani amma ƙarya suke yi, suna yakar addinin ta ƙarƙashin ƙasa. Waɗannan su ne munafukai, ga kuma shugabansu, ga kuma asalin yadda suka fara. An gane jama'a? Wannan ayar ta tabbatar akwai su. Sannan Allah Maɗaukakin sarki a sanadiyyar wannan ɗin ya bayyanar da wasu daga cikinsu ɓalo-ɓalo, kowa ya ji ya san su ya gansu.
Kamar irin su Abdullahi ibn Ubay ibn Salul din, an gani? Shi da aka zo tsakiya, aka zo filin dagan, ya ce a zo a koma gida. Kun tuna ko? Allah madaukakin sarki ya tsare mu daga munafunci. Fa'ida ta biyu, wannan ayar ta zo tana kunshe da gargaɗi da jan kunne da tsawatarwa akan munafunci. Munafunci ba abu ne mai kyau ba. A aya ta farko Allah ya kwadaitar zuwa ga ai imani. A ayar mu ta biyu Allah ya tsoratar akan munafunci. An gane? Aya ta farko ya ce wali wa ma asabakum yawmal taqal jam'ani fa bi idnillahi, sai ce me? Wali ya'lamal mu'minin. Wannan zaburarwa ne dan kowa ya zama mumini, Allah ya san shi ya nuna shi a matsayin mumini. An gane? A aya ta biyu kuma sai ce wali ya'lamal ladhina nafaqu. Daga nan kuma da aka yi maganar munafurci sai Allah ya fara bayyana su, ya nemi musu tonan silili, halaye da ɗabi'u da ayyukansu. Allah ka tsare mu. An gane wannan jama'a? Wanda da wannan ne Allah ya bambance su, ya tantance su, ya zama ana sane da su, ana gane su a ko'ina, irin alamomi da ayyukan da Allah ya faɗa nasu a cikin wannan aya ta biyu. Fa'ida ta uku, wannan ayar ta nuna mana cewa su munafukai suna cikin waɗanda suka fi kowa zama tatattun maƙaryata. An gane? Shi yasa a dukkan hadisai guda biyu da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi bayanin alamomin munafukai, yana farawa ne da tambarin su na farko shine ƙarya. Idza haddatha kadhaba, idza haddatha kadhaba, munafiki maƙaryaci. Shi yasa ƙarya sifa ce kai tsaye ta munafukai. Idan mumini yayi ƙarya to ya ari wata sifa cikin sifofin munafukai. Ya ji tsoron Allah kuma ya aje ta ya bari. Allah madaukakin sarki ya tsare mu ya kare mu. A ina muka gane cewa su maƙaryata ne? Irin uzurin da suka riƙa badawa, wa qila lahum ta'alu qatilu fi sabilillahi aw irfa'u. Idan ba ku yarda ku yi yaƙi dan taimakon addinin Allah ba, to yanzu ku yi yaƙi dan ku ba garin ku kariya. An gane? Amma saboda baƙin hali da mugun kulli da ke ransu, sun yarda a rusa garin Madina, amma ba za su ba da gudunmuwa a ba Madina kariya ba, saboda suna jin haushin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo kuma ya zama shugaba jagora a Madina. An gane jama'a? Allah ya gaya mana abin da suke faɗa na uzuri da hanzari da suke bayarwa. Launa alamu qitalan lattaba'nakum. Ba mu iya yaƙi ba, yau aka fara yaƙi? Sama da shekara 100 ana gwabza yaƙi tsakanin Ausu da Khazraj. Adawa ce ta cikin gida, yaƙin basasa. Da Ausu da Khazraj kuma wane da ƙani, uwa ɗaya uba ɗaya. Wannan ya kafa zuri'a, wannan ya kafa zuri'a, sai kuma gaba da adawa. Yaƙi sama da shekara 100 ana yi, sai zuwan musulunci, zuwan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya haɗa kansu. Aka zubar da makamai, aka yi watsi da adawa, aka yafe kurakurai da aka yi majuna, suka zo suka dunkule suka zama abu ɗaya. Allah ya yi wannan aikin, ya ce wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum innahu azizun Hakim. Allah ne kawai zai iya wannan aikin, ya daidaita zukatansu, ya haɗa zukatan Ausu da Khazraj, mutanen Madina. Kuma Allah ya yi haka. Allah ya ce law anfaqta ma fil ardi jami'an, idan duk abin da ke doron ƙasa na dukiya ne zaka kashe, ka kashe musu dan ka haɗa kansu, kai musu sulhu, ma allafta baina qulubihim, wallahi zaka gama kashewa kuma ba zaka iya yi musu sulhun ka haɗa kansu ba.
Walakin Allah allafa bainahum, sai dai shi Allah da yake shine mai iko akan komai, ba abin da zai gagare shi, sai cikin sauƙi Allah ya zo ya haɗa maka kansu, ya daidaita maka zukatansu. Innahu aziz, Allah mabuwayi ne, ya gagari komai, ya gagari kowa, kuma ba abin da ya gagari Allah. Hakimun, kuma mai hikima ne, tare da gagarar tasa kuma duk abin da zai yi akwai hikima, sai abin da hikima yake hukuntawa Allah yake yi. Ka san wani in ya ji cewa shi ya gagara, sai ya ga to baya buƙatar hikima, eh dole kanwar naki, dole ma a bi kawai. Haka ne jama'a, a ko da kana jin ka kai wani matsayi a sarauta ko a mulki ko a dukiya, an gane, kar wannan ya ɗibe ka, ka ce za ka bi da mutane da ƙarfin tsiya, ka ce za ka bi da mutane da yadda ka ga dama, yadda ka dama haka za a sha. Kar kai haka. Allah shi kaɗai ne zai iya yin haka, kuma ba wanda ya isa ya ƙorafi wallahi. Amma Allah ma bai haka ba, duk abin da yake yi sai kaga akwai hikima a ciki. An gane jama'a? To Allah dai shine ya haɗa zukatan mutanen Madina gabaki ɗayansu, ya daidaita su bayan sama da shekara 100 da suka yi suna yakar juna. Wai wannan yakar juna da aka yi na sama da shekara 100, a ce mutum ya taso tun da aka haife shi a cikin yaƙi yake, har ya manyanta a cikin yaƙi, sannan an zo magana ya ce wai shi bai san yadda ake yaƙi ba. Me wannan? Ƙarya ce tsagwaranta. Ƙarya ta farko kenan. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, to su a wannan ranar sun ƙagi wannan ƙaryar ne sun faɗa don kar su yi yaƙi su taimaki garinsu, don suna ganin in suka yi yaƙi don taimakon garinsu a daidai wannan lokacin kuma sun taimaki addini, sun taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da su yi abin da za su taimaki garinsu da gidajensu da iyalansu, kuma ya zama a ciki an taimaki musulunci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gara su bari in ma za a rusa garin ne a rusa. Kai, munafiki bai yi ba, mugun kulli da mugun hasada ne. Allah ka raba mu da wannan a cikin zukatanmu. A ƙarshe dai duk abin da suka faɗa Allah ya fito ya ƙaryata su balo-balo, ya ce ya ƙulu na bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Magana suke kawai da fatar baki, suna faɗan abin da ba shi ne ba burbushi ko alamansa a cikin zukatansu. Aga ƙaryar kenan ko? Allah shi kyauta. Fa'ida ta huɗu, asalin magana ta gaskiya ita ce wacce aka samu ɓangarori guda biyu suka yi ittifaki a kanta. Wannan ayar ta nuna mana haka. Ya zamga zuciyar da kuma bakin da yake faɗa dukansu sun yi tarayya. An gane? Idan zuciyar tana kullace da wani abu, sai baki ya zo yana faɗan saɓanin abin da ke cikin zuciya, to wannan shi ake kira ƙarya. An gane jama'a? Ka san an yi a ranka meye? An yi. Aka zo aka tambaye ka yaya an yi, ka ce ba a yi ba. Shin a ranka haka yake ba a yi ba? Eh, me a ranka? To kaga ƙaryar ke. Ka san ba a yi ba, sai aka zo aka tambaye ka ya an yi, ka ce an yi. A ranka kai ranka ta san ba a yi ba. Wannan shi ake kira ƙarya. An gane jama'a? Shi yasa Allah ya zarge su ya ce yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Asalin magana in an faɗe ta ya kamata da zuciya da baki duka su haɗu abu ɗaya ne. Amma su suna faɗan wani abu da bakinsu da abin da a daidai wannan lokacin ba shi a cikin zukatansu. An gane jama'a? Allah ka tsare mu. Fa'ida ta biyar, su munafukai Kullum suna dagewa, suna yin duk mai yiwuwa, suna yin ƙoƙari ƙwarai da gaske su ga sun ɓoye munafuncinsu ba a gane su a matsayin munafukai ba. Wannan ayar ta nuna mana haka. Ko? Sun san ba sa son su yi yaƙin, amma da suka zo sai suka ba da wani uzuri wanda in aka kalla za a ce a suna fatan alheri, su ma masu fatan alheri ne sun bi. An gane? Suka ce launa alamu qitalan lattaba'nakum. Ka ji wasu kalmomi tausasa masu daɗi da kai za su kwantar maka da hankali. Me yasa suka yi wannan? Dan kaga kamar suna tare da kai, kuma dan su suturta su ɓoye munafuncinsu a cikin zukatansu. An gane jama'a? Shi yasa Allah madaukakin sarki ya bayyana su a wata ayar ya ce yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allah wa huwa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda min alqawli wa kana Allahu bima ya'maluna muhita. Suna ƙoƙarin ɓoye wa mutane aibinsu a daidai lokacin da duk abin da za su yi na taɓargaza da ɓarna ba sa ɓoye wa Allah. Allah ɗin da yake tare da su a lokacin da suke kwana suna kitsa irin abin da Allah bai yarda da shi ba na zance da shawara da suke yankewa a yasu yasu na cutar da musulunci. Allah ya ce ya sani kuma yana kewaye da su da kuma duk abin da suke faɗa da kuma abin da suke aikatawa. An gane jama'a? Fa'ida ta shida, wannan ayar, waɗannan ayoyi sun tabbatar mana cewa su munafukai duk inda aka samu munafiki to ba alheri a tare da shi. An gane jama'a? Ba alheri a tare da shi wurin abin da zai yi na taimakon addini. Sannan ba alheri a tare da shi wurin abin da zai yi na taimakon ƙasa ko gari ko unguwa ko al'umma. An gane jama'a? Domin waɗannan abubuwa guda biyun aka tallata wa munafikan nan. Ta'alau qatilu fi sabilillahi. Kaga taimakon addini ke. Aw irfa'u, taimakon jama'a, taimakon al'umma, taimakon ƙasa, taimakon jiha, taimakon ƙaramar hukuma. Ba zai amfani ba a nan, ba zai ba amfani ba a nan. Munafiki kenan. La haula wala. Shi amfanin shi a wuri ɗaya ne. Kun san wurin? Eh? A inda shi zai amfana, a inda shi zai mora, amma a more shi ba za a more shi ba shi. Allah ka tsare mu da shi. Fa'ida ta bakwai, shi mutum, wannan ayar ta nuna mana cewa mutum bai da tabbas, yana iya canzawa. A wani lokacin sai ya zama ya fi kusa da imani, a wani lokacin kuma sai ya zama ya fi kusa da kafirci. An gane jama'a? Haka wannan ayar ta ce hum lil kufri yawma idhin, a wannan gabar, a wannan lokacin, a wannan yanayi, a wannan rana da suke gaya maka wannan magana, suna yanayin da sun fi kusa da kafirci ne akan imani, domin can maslaha take a wurinsu. An gane? Su suna karkata ne inda maslahar su take. Idan maslahar su tana ɓangaren kafirci ne, to can za su. Idan maslahar su tana ɓangaren imani ne, to nan za su. Allah ka tsare mu. An gane wannan jama'a? Fa'ida a ƙarƙashin wannan, tunda wannan ayar ta tabbatar mana mutum na iya canzawa, kullum ka riƙa binciken kanka. An gane? Kai a ina ka fi kusa? Ka fi kusa da nagarta da kirki da imani, ko ka fi kusa da tsiya da lalacewa, taɓewa da kafirci? Za mu iya ganewa? Za mu iya bambancewa? Ta ina muka fi kusa? Ka fi kusa da aikin ɗa'a Ko ka fi kusa da aikin sabo? Mu riƙa tantancewa muna dubawa. Idan mun samu kanmu a mun fi kusa da aikin da'a, sai mu gode wa Allah, mu roke shi ya tabbatar da mu, ya ƙara mana ƙwazo da himma akan wannan. Idan muka sami kanmu a mun fi kusa da aikin sabo sama da aikin da'a, to mu tuba ma Allah, mu nemi yafiyarsa, mu roke shi ya yafe mana laifuka da kurakuranmu, ya shiryi zukatanmu, ya gyara, ya kawo sanadin gyara ayyukanmu. An gane jama'a? Fa'ida ta takwas, wannan ayar ta nuna mana kishiyoyi ne guda biyu wanda ba sa haɗuwa. Su ne suwa? Imani da kafirci. An gane jama'a? Shi kafirci kishiyan imani ne, kamar yadda imani kishiyan kafirci ne. Idan kai mumini ne, to baka ba kafirci. Idan kuma mutum kafiri ne, to ka sani ba shi ba imani. A san da wannan. An gane jama'a? To inda ake tambaya shine, za su iya haɗuwa a wuri ɗaya? A samu mutum ga imani kuma ga kafirci. Eh? Eh? Na'am? Za su iya haɗuwa ko ba za su haɗu ba? Na'am? Malamai suka ce imani iri biyu ne, kafirci shi ma iri biyu ne. Akwai al'imanul mutlaq, akwai kuma mutlaqul iman. Akwai al-kufrul mutlaq, akwai kuma mutlaqul kufri. An gane? Al-imanul mutlaqu baya taba haɗuwa da al-kufrul mutlaqu. Allah ya sa an gane. Me ake nufi da al-imanul mutlaq? Shine cikar kamalar imani. An gane? Cikar kamalar imani ba zai taba haɗuwa da cikar kamalan kafirci ba. Mumini zar kuma kafiri zar, zai yiwu? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Amma idan mutlaqul imani yake da shi ba, wato asalin imanin dai akwai shi, to za a iya samun mutlaqul kufri a tare da shi, burbushin kafirci a tare da shi, ko ba za a iya ba? Za a iya. Yanzu mun bambance amsar. Kaga a cikin waɗanda suka ce ba zai yiwu ba sun yi daidai. Kenan suna maganan al-imanul mutlaq ne da al-kufrul mutlaq. Waɗanda suka ce zai yiwu su ma sun yi daidai, suna maganar mutlaqul imani ne da kuma mutlaqul kufri. An gane? Mutlaqul imani shine mafi ƙarancin abin da za a iya samu na imani a tare da mutum. Mutlaqul kufri shine mafi ƙarancin abin da za a iya samu na kafirci a tare da mutum. Za su iya haɗuwa? Eh, za su iya haɗuwa. An gane? Amma al-imanul mutlaq, cikakken imani mai kamala, da al-kufrul mutlaq, cikakken kafirci, a ce sun haɗu, a wasa ne, ba za su haɗu ba. An gane wannan jama'a? To su munafikai a wani layi suke ne? A wani layi suke? Eh? To munafunci iri biyu ne. Akwai annifaqul amali, akwai annifaqul i'tiqadi. Aikin munafunci, kai a ranka kana son Allah, kana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ka yarda da komai na musulunci, kuma.
Kana yi gwargwadon iko, amma kuma waɗannan sifofin na munafukai mutum yana sifantuwa da su. An gane? Kamar in yi magana ya zabga ƙarya, idza haddasa kadaba, in yi alkawari ya saba, wa idza wa'ada akhlafa, idan an yarda da shi an bashi amana ya ci amanar ya ha'inci, wa idza tumina khana. Na hudun, in aka yi rigima da shi ya wuce gona da iri. An gane? Wa idza khasama fajara, in an yi rikici da shi, in zagi ɗaya aka yi mishi, in ya tashi sai yayi biyar. An ce in an cutar da kai karama gwargwadon abin da aka cutar da. Ya zage ka so ɗaya, kaga ba za ka yi haƙuri ba. Ya zagi baban shi so ɗaya, kaga kai ba za ka iya haƙuri ba, kai ma zagi baban naka so ɗaya. Wai an gane jama'a? Ya yi maka mari ɗaya, kaga kai ba za ka iya haƙuri ba, tura ma. Kuma in za ka rama, ramawan ya zama daidai zafin da ka ji shi ma shi zai ji. Kaga sharuɗan da aka sa aka gindaya a ramuko ɗin nan, idan ka tsaya ka fahimce su ka kalle su, sai kaga kawai gara ma ka yi haƙuri, dan zai yi wuya ka cika waɗannan sharuɗan a wanye lafiya. Ko dai zam ka rama ne shikenan yanzu ba kare bin damo, kuma ba ka rama daidai ba, amma kuma a wurin Allah ka rama. Yanzu aka cuta kai, haƙurin da za a bayar, ai ladan da za a bayar in an yi haƙuri, kai ba za ka samu ba. Ko kuma zuciya ta ɗibe ka kaje ramawa, ka wuce gona da iri. To wannan kuma aikin munafukai ne. Wa idza khasama fajara. An gane jama'a? To wanda ya sifantu da waɗannan ayyuka, amma a zuciyarsa shi yana ji musulunci shine daidai kuma akan shi yake, ko shakka babu wannan ba ka raba shi da musulunci. An gane? Duk da ya sifantu da ayyuka na munafukai, amma annifaqul i'tiqadi babban munafunci kenan. Wannan mai yin sa, to ko shakka babu ba musulmi ba ne. Wanda kawai duk abin da yake yi yana yi ne kawai dan saboda ya kare wani interest nashi, amma Allah bai yarda da Allah ba, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bai yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba, amma yana da awar cewa shi ma musulmi ne. A zo a yi sallah da shi, a yi komai. Wannan da kake gani, to shi ba musulmi ba ne. Domin ko a jiya mun karanta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da ya ce inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. An gane jama'a? Sai mu kiyaye, mu kula, Allah ya taimake mu. Fa'ida ta gaba, ya zama wajibi ga mutum a duk lokacin da zai yi hukunci to ya taka tsantsan, kar ya riƙa yin hukunci na kan mai uwa da wabi. An gane? Kuɗin goro, domin kai kuɗin goro to za ka haɗa da wanda bai ji ba bai gani ba. A ko'ina ne, a ko'ina ne yin kuɗin goro ba alkhairi ba ne. An gane? Musamman abin da yake na sharri. Ai 'yan siyasan nan duka maƙaryata ne, duka mayaudara ne. Ka wuce gona da iri. Wallahi akwai waɗanda ba maƙaryatan ba ne, akwai waɗanda ba mayaudaran ba ne, amma saboda waɗancan ɗin su suka fi yawa, sai waɗannan suka ɓace kamar ba su. An gane jama'a? Amma wallahi akwai mutanen kirki wanda yadda kake ji ɗin nan kai yanzu a talakanka imani full ko, to nasu ya fi naka. A yadda kake talakan nan, su kuma a yadda suka samu wannan dama da wannan daular, wanda inda kai ne ka samu wannan dama da daular, Wani labarin ake daban. Wai ko ba haka ba ne? In ka ga mutum yana talakan shi fitik, yana ustazanci, kar kai saurin yanke mar hukunci. Ka bari ya dan samu abin duniya mu gani. Eh, za a yi ustazancin ko ba za a yi ba? An gane? In kuma ka ga mutum yana da dukiya, yana da mulki, amma yana sa Allah a ran shi kuma yana yin aikin Allah, to wannan ka jinjina masa, ka jinjina masa ƙwarai da gaske. Dan abin da yafi kusa ya batar da mutane shine daɗi, dama, iko, dukiya da lafiya. Abin da yafi kusa ya sa mutane su tuna Allah shine kunci, talauci, ciwo da rashin yanayi. Har ma Bahaushe yana da hikima da yake cewa wuya satina Allah. An gane? Wancan yana cikin daɗin dumu-dumu, amma kuma yana tuna Allah, ai sai ku gaishe shi ku. Wannan ayar ta nuna in akwai abu kashi 70 cikin 100, to ka ce kashi 70 ne cikin 100, kar ka ce 100 duka. An gane? A ina za mu gane haka? Allah ya ce hum lil kufri yawma idin aqrabu minhum lil iman. Ashe akwai wani abu na imanin a tare da su, amma sun fi kusa da kafirci. Allah bai ce ai kafirai ne ba kawai, a'a, ya ce sun dai fi kusa da kafirci akan yadda suke da kusanci da imaninsu. An gane wannan jama'a? Allah madaukakin sarki ya dacar da mu. Waɗannan su ne fa'idoji guda 9 da Malam Usaimin ya fitar a ƙarƙashin tafsirin waɗannan ayoyi guda biyu, kuma akan su za mu kwana insha Allah. Duba da yanayin lokaci, duk da fa'idojin ban bi su daki-daki ba, in na ɗauki kan shikenan sai in takaito a nan in ɗan yi bayanin da ya dace. Amma inda na ce duk abin da ya rubuta ya faɗa sai an karanta, kila mai kwana 3 ko kwana 4 ba mu kai ƙarshe. Amma dai ina ganin duk abin da ake so a isar na saƙon, in Allah ya yarda saƙon ya isa. Allah ya sa mu fahimta mu gane wanda ake buƙatar mai aiki da shi, kuma Allah ya taimake mu ya ba mu ikon mu yi aiki da shi. Wallahu ta'ala a'la wa a'la. Akwai tambaya ko ƙarin bayani sai ai yanzu insha Allah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kamar magana aka saba kuma shi ba zai ba, sai ya bar ma Allah.
A'a.
Sai kuma game da wani rana.
Eh.
Irin wannan ya ne ya
Eh. Duk da suna ƙarƙashin su. Na gaya mana munafukai iri biyu ne. Ya ce a tambaya ta farko, ya ce a maganar da aka yi na idan an yi maka abu karama daidai gwargwadon abin da aka yi maka ko kai haƙuri. Ya ce to yanzu idan an yi maka abin, kaga kai in ka tashi ramawa ba za ka iya rama daidai gwargwadon abin da aka yi maka ba. Sai ka ce kawai to Allah ya isa. An gane? Shi ne ya tambaye ni, kai dai baka rama ba ka ce Allah ya isa, to Allah zai baka ladan masu haƙuri? Sai na ce mishi a'a, Allah ba zai baka ladan masu haƙuri ba. Ai baka yi haƙuri ba. Ka ce ne Allah ƙwatan mu. An gane? Shi ko wanda ya haƙuri za a mare shi ne ya ji zafi ya ce Allah sarki, Allah ya sa ka gane. Allah ya shiryar da kai ka gane. Ya kuma wuce kenan auren shi. Irin waɗannan a cikin al'umma na musamman. Kuma sun fi kowa more rayuwa. Kuma a lahira su ne Allah yake nufi da ya ce inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Za a ba masu haƙuri irin wannan haƙurin ladan su ba tare da kirgawa ba. Tab, Allah ya ce za a baka ba za a ƙirga ba. Ai kai ka san ka haye ko? Amma fa yana da wuya. Sai mun yi haƙuri. Shi yasa Allah ya ce wa ma yulqaha illa alladhina sabaru Wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. A can a baya ya ce menene? Idfa billati hiya ahsan. Fa idha alladhi wa ma yastawi menene?
ولا حسنة ولا سيئة.
Eh? Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a. Sai Allah ya ce idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Sai ce wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Eh kenan. Tambaya ta biyu da yayi kace yawwa su munafikan nan da aka ce idan akwai wani nau'i na imani da kuma munafincin, wannan raran na imani da suke da shi zai musu rana a ranar tashin alƙiyama, in ma sun shiga wutan a cire su a kai su aljanna. Na ce in dai waɗanda suka mutu ne akwai rarar imanin, wallahi zai musu rana. An gane jama'a? Zai musu rana. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce duk wanda ya mutu yana da daidai da ƙwayan zarra na imani a ran shi, to ba zai dawwama a wuta ba. Za a yi mishi azaba gwargwadon barnarsa, wannan ƙwayan zarra na imani zai iya ceton shi ya kai shi aljanna. An gane? Shi yasa shi shedan mugu ne, sai zo maka a makasa, sai barka kai ta aikin da'a, sai je ya haɗa ka da boka. An gane jama'a? To yanzu da mai yawan aikin alkhairi, ciyarwa, tufatarwa, taimakon marayu, ibadar sallah, duk shekara sai ya je haji, duk azumi sai ya je a Madina, a Makka da Madina yake azumin sa, yayi umra, komai ya riƙa yi. An gane? Amma yana mu'amala da boka. An gane? Da wannan da kuma wanda duk sallah mai kiran sallah ma a masallaci yake tadda shi. An gane? Amma duk sallan da zai yi, zai yi ta ne ba alola. Wanne ne kake ganin shi wannan sallar shi za ta karɓa wurin Allah? To haka shi ma wancan duk aikin da yake na banza ne wallahi. An gane? Shedan yana ya san wannan tsiyar. Shi yasa sai kaga waɗanda suka saki layin imani suka bi layin shirka, shedan bai ma damu da su ba. Kai din dai da kai imanin, yanzu dubi in ana magana sai a ce turawa, musulunci na Turai, musulmi na ƙasashen musulmi. Haka ne? Bature in zai maka magana ba ƙarya a lissafin shi. In ya ce maka ƙarfe 7, to bakwai saura minti 5 yana wurin. Ya jira 7 ta buga ya shiga. In ya ce maka ₦10 ne, wallahi 10 ne. Wannan shine abin da ya fi shahara a can. Ga amana. Ina da wani bawan Allah ya tafi, ya je Faransa. Da ya je Faransa ɗin nan, wannan da bakin shi yake gaya mu, ya je restaurant suka ci abinci, sai ya manta da lemarsa a wurin. Ce sun tashi sun watse, ya koma masaukin shi a hotel ɗin shi. Kawai sai ji ana ƙwanƙwasa mishi ƙofa. Yana buɗewa sai aka ce lemar ka ce da ka manta da ita a wurin cin abinci a unguwa kaza, shine aka kawo maka. Lema. Lema jama'a. To me yasa? Eh, dan shi shedan ya riga ya gama da su ai. Tunda ya hana su yin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk abin da suka yi sai dai su mura a duniya.
Moriyar duniya ko banza ce. To kai din da kai imanin, kai ne shedan yake targeting ɗinka. Don haka wallahi mai hankali da shi, Allah ka ɗora mu akan shi. Idan akwai burbushin imanin nan, ko da akwai burbushin munafunci kuma yafi yawa, in dai akwai imanin ko yaya ne, to za ku a fita daga wuta aje aljanna in Allah yarda. Duk da cewa in an shiga wutan kuma a ƙarƙashin ma kafirai za a saka mutum. Duk da wasu malamai sun ce ana nufin masu nifaƙi i'tiqadi ne, masu munafunci na aƙida, ba masu munafunci na aiki ba. Amma tunda dai an ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nari wa lan tajida lahum nasira, to baka iya cewa munafikai kaza ne banda kaza sai kana da dalili, kuma ba wannan dalili. Saboda haka kowane munafiki yana ƙarƙashin wutan jahannama ne. Allah ka tsare mu. Na'am, na'am, alai sarki. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Amin. Na'am. Eh. Na'am. Eh. Zai tambaye shi. Zumunci ne. Ai mafi ƙarfin zumunci ma da za ka yi amfani da shi. Na'am. Na'am. Eh. Allah zai tambaye su. Haƙƙi ne, nauyi ne a kansu. Wannan zumuncin yana wajabta musu su bi su, su kyautata musu, su ja su a jikinsu, su nuna musu su ‘yan uwansu ne, jininsu ɗaya, su nuna musu alkhairi da kyawawan ɗabi'u da ayyuka na musulunci. Idan suka shiryu, sun more da su bar su su mutu a haka, ‘ya'yansu su ci gaba da gaba da su, da ƙiyayya da adawa, jikoki ma a ci gaba a haka, shikenan abin ya rabu. Kada dan an samu rabuwa a addini a ce shikenan an yanke komai. Kar mu saurin yankewa, mu yi gwargwadon abin da za mu iya har zuwa lokacin da Allah zai karɓi rayuwarmu, ya zama muna yin ƙoƙarin a daidaita wannan abin, kuma Allah ya shirye su su daina, su dawo musulunci. Wannan shine abin da yake wajibi akan duk wanda ya san ɗan uwan shi ba akan daidai yake ba. Kar ka yanke mishi ƙauna, kar ka yanke mar hukunci, kai dai kai abin da Allah ya saka, sauran kuma ka bar ma Allah. Allah madaukakin sarki ya dace da. Na'am, Allah.
Idan aka zalunci bawa ya ce Allah ya isa, wannan yana nuna cewa ladan masu haƙuri ya fi daga ciki.
Eh, in dai ka ce Allah ya isa baka yafe ba. Eh, in ka ce Allah ya isa, to baka yafe ba. An gane? Yanzu ka ce ne ni ba zan iya ramawa ba, Allah ka rama mu. Ka yafe kenan? Idan ko yafiyar kake so, to zai ka ce ni ba zan rama ba, kuma na yafe. Shine wanda muka yi magana a wani karatu a 'yan kwanakin baya kaɗan, cewa yafiyar ba ko ina ake yin ta ba ko? Akwai inda ya kamata a yi ta, akwai kuma inda bai kamata a yi ta ba. An gane? Ya zam in za ka yi afuwa, ya zam afuwar akwai maslaha da gyara a ciki. Idan afuwa da maslaha za ta haifar da ɓarna, to kar kai afuwan, arama shi yafi. Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Wanda zai yi afuwa ya samu lada na masu haƙuri a wurin Allah madaukakin sarki, shine wanda ya afuwa, afuwar ta zama alkhairi, ta zama gyara. Allah ya dace da. Sai mu kwana anan din insha Allah, sai idan Allah madaukakin sarki ya bar mana aran rayuwa zuwa gobe da rai da lafiya, insha Allah sai mu tashi daga aya ta 100
161.
100 Yawwa, da 68. Eh, insha Allah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.